A iya cewa makabartar ta Kuka Bulukiya ta zama tamkar tarkon mutuwa ga masu zuwa ziyara ko kuma wucewa ta kusa da ita, saboda yadda ta zama mafaka ta ɓata gari, inda suke tara mutane suna yi musu fashin dukiyoyinsu, inda wasu lokutan suke saran mutane, ji musu rauni, wani lokacin ma da ƙarar kwana. Ziyarar, wadda ta ƙunshi shugabannin ƙungiyar da wasu daga cikin shugabanni, an yi ta ne a ƙarshen makon da ya gabata. A yayin ziyarar an ƙaddamar da wani aikin gayya da nufin share makabartar ta yadda za ta zama ana ganin komai a fili, wanda hakan zai hana ɓata gari fakewa a cikinta. Alhaji Sani Rogo Aikawa shine shugaban ƙungiyar.
To, abin da zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda suke cikin wannan kabarraka iyayenmu ne da kakanninmu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mun zo a madadin mu na Dala Media Connect a matsayin wannan karamar hukuma ta Dala, wannan makabarta mai tarihi, makabartar da kaf Najeriya ana ji ta, ana alfahari da ita. Amma abin takaici, abin ban haushi, abin kaico, duk da dai akwai ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun bayan Allah suna taimakawa a gyara wannan makabartu. Dubi dai halin da makabartar nan tamu ta Dala take, wanda ya kamata a ce mu kira ga al'umma a fito a tsaftace ta. Wannan gida gidan kowa ne, gida na tilas sai an zo, da sarki da talaka da mai mulki da mai kuɗi da kyakkyawa da mai muna da nagari da kowane kalan mutum yana cikin wannan gida. To kai ma duk wani abu da kake ji da shi a rayuwa zaka zo nan wajen. Muna kira ga al'umma karamar hukumar Dala mu zo mu gyara makwancin mu. Ga makwance nan, ga abubuwa nan, ga ciyayi nan, ga abubuwa babu kyan gani. Sai ka taka kabari ma baka san kabari ba. Akwai kabarurrukan da masu rubta, ya kamata a kawo tallafi na yashi ko birji da ƙasa da sauransu.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar sun ce.
Sunana Hassan Hashim Sanka, Vice Chairman na Dala Media Connect. Kira muke ga 'yan uwanmu musulmi na karamar hukumar Dala gaba ɗaya. Muna kiran 'yan uwa da a fito a zo a yi wannan aikin gayya domin a samu gyara a wannan makabarta. Wanda yake faruwa a cikin makabartar yayi yawa, ya kamata a ka ƙarshen sa.
Makabarta ce muka zo wadda kusan zan ce ba ma al'umma ƙaramar hukumar Dala ba. Daga wasu guraren ma ana kawo mutane, amma ka duba yanayin lalacewar makabartar nan da inda wasu kabarbura sai ka taka ma baka san kabari ba ne ba a gurin nan. Baya ga haka, ciyayi sun yi yawa, kasancewa an yi damuna ta wuce. Ciyayi sun yi yawa, yanzu in za a rufe mutum sai an tona an ga ina ne ma nan, ba za ka tantance ina ne za ka saka mutum ko ina ne ba za ka sa mutum ba. Muna kira al'ummar ƙaramar hukumar Dala da wanda ba ma a ƙaramar hukumar Dala suke ba, neman abinci suke yi a ƙaramar hukumar Dala. Koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa mutum kuma baka san ina ne za ka, kowa inda ƙasarsa Allah ya rubuta masa a nan ne zai zo ya rufe shi, ko ɗan ƙaramar hukumar Dala ko ba ɗan ƙaramar hukumar Dala ba. Muna gayyatar mutane, duk da kasancewar mata wani abun ba za mu iya yi ba, amma dole akwai wani abun da za mu iya yi, za mu ba da gudunmawa, saboda ba a tantancewa mace, namiji, yaro, yarinya, jariri, duk cikin makabartan nan ake kawo shi. In dai kana within wannan area, nan gurin ake kawo ka.
Sunana Abba Abdulsalam Lawan Dambazau, kuma ni ne mai tsawatarwa na wannan ƙungiya mai albarka. A ƙoƙarin da ƙungiyar take yi wajen haɗa kan 'yan ƙaramar hukumar Dala, mai girma shugaba na wannan ƙungiya ya ga yiwuwar cewar a zo a ga yanayin da wannan makabarta wadda duk iyayenmu ne da kakanninmu a ciki, a ga wani hali take ciki don a ga me za a iya yi. Cikin ikon Allah, bayan zuwan mu muka ga abubuwan da suke faruwa, babu wato kula da sauran abubuwa, ga shi an bari ciyayi sun ɗago da sauransu, wanda a zuwan namu mai girma ciyaman ya ƙaddamar da gyararraki insha Allah.
Ana Farida Muhammad Alo Aikawa. Da abin da aka ce abun Ubangiji ba mace ba namiji. Kowa tun da ci gaba muke so na ƙaramar hukumar Dala. To kuma wannan waje duk iyayenmu da kakanninmu suna ciki. Muna so mu ga an tsaftace.
Ƙungiyar ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen dukkan ayyukan 'yan daba a makabartar da gefunanta. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Madubu, Martaba FM.